أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu sauraronmu a wannan gidan namu mai albarka, wato Al-Ijaba 11 TV, muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi Allah Ubangiji ya biya mana, dukkanin abin da ya fi ƙarfin mu Allah ya iya mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girma Alƙur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu saurare mu, abin da muka zo maku da shi a wannan safiya na Juma'a mai albarka, wannan yana ya dinga zama saraban Juma'a, shine sirrin farin lukudi mai ƙarfin gaske. Idan kana so ka samu kuɗi masu kyau, masu nauyi, da Allah ka yi ƙoƙari ka yi amfani da wannan sirrin farin lukudi. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, a wannan lokacin za mu dinga sakin farin lukudi sosai, domin mushtari wanda yake tafiya a wannan duniya yanzu yana cikin gidan Burjin Sultan, ya riga ya sauka a Burjin Sultan, kuma Burjin Sultan burjin ma'i ne. Don haka inda mutum yana amfani da irin wannan farin lukudi, insha Allah zai dinga tasiri sosai. A wannan lokacin shine sirrin farin lukudi zai yi tasiri sosai bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Amma ba tare da bata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, ina waɗanda suke son bincika taurarin su, insha Allah za ka iya tuntuɓar mu a kan namba wayar mu ko ka tura mana sako a WhatsApp don neman ƙarin bayani yadda tsarin yake. Amma abin da muke bincika game da taurari, wato shine wani irin sana'a ya fi dace da kai ka yi don samun nasara a tsakanin kankanin lokaci, ko wani irin aiki ne ya fi dace da kai ka yi don samun nasara a tsakanin kankanin lokaci, kuma da abubuwan da burjinka yake so da abin da baya so, domin wasu suna yin sana'a da ba nasu ba, inda bai dace da burjinsu ba, siyasa sun yi shekara da shekaru babu ci gaba a cikin sana'arsu. Kuma haka ma waɗanda suke aiki suna aikin da ba na bai dace da burjinsu ba, sun yi shekara da shekaru ba ci gaba a cikin harkokinsu. Kuma akwai waɗanda suna aikata abin da burjinsu baya so, shi yasa suka kasa samun ci gaba a cikin al'amuransu. Insha Allah za mu fayyace maka duk abubuwan da wato taurarinka ya kumsa. Amma kafin ka ce za ka tuntuɓe mu a kan namba waya ko ka tura mana sako, sai ka tabbatar ka san ranar haifuwarka, wato date of birth ɗinka, ranar da aka haife ka da wata kuma da shekara, ko a hijiriya ko a miladiya. Insha Allah idan ka san wannan ɗaya daga cikin ko hijiriya ko miladiya, za ka iya tuntuɓar mu, domin wannan shine zai ba mu dama mu yi amfani da shi don yin bincike a kan taurarinka. Allah shi kaɗai ne masani, kuma ina so a san cewa hanyoyin da Allah ya horewa kowa da kowa na bincike daban-daban, kuma Allah shine mafi sani game da al'amari bayansa. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. Na'am, kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a daina mana kararrawa, domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. A farko dai ana samun farin tantabara, farin tantabara wanda ba shi da wani fari zul, wanda ba shi da wani ko wani dogo, wani baki ko wani kala daban a jiki, wanda ya yi fari tsul shine ake samowa guda ɗaya. Idan aka samu wannan farin tantabara, sannan sai ka sa ko ka yi da kanka ko ka sa a yi maka. Za a yi rubutu, wannan rubutu, wannan aya: ya ti harizuku haro gadan min kulli makan, ya ti harizuku haro gadan min kulli makan, shine ake rubutawa kafa 1111, wato aikasha kenan. Idan aka yi wannan rubutun, sai ka samu wato ruwan rijiyan da baya kafewa, ko ka yi amfani da ruwan rijiyan da baya kafewa, ko ka yi amfani da ruwan sama. Sai ka wanke rubutun, kuma za ka iya yi amfani da ruwan kogin da baya kafewa. Sai ka wanke wannan rubutun. Idan ka wanke wannan rubutun, sannan amma wannan aikin ana aikata shi ne ranar Alhamis. Ranar Alhamis ake yin wannan sirrin. Na'am, idan aka wanke rubutun ranar Alhamis da safe, sai ka yanka wannan farin tantabaran nan. Idan ka yanka wannan farin tantabaran, sai ka fige shi, ka fige wannan gashin, sai ka tattare a waje ɗaya, ka yanke kai, ka yanke kafa.
Ba da shi za a dafa ba. Na'am, sai ka ajiye su a gefe guda. Wannan tantabaran suka yi mai yankan 16. Yankan 16 ake yanka shi. Idan aka yanka wannan rubutun ya ce harizu haro gada min kul makanin da aka rubuta, da shi ake dafawa. Amma idan in bayan ka wanke shi, ka yanka shi yanka 16, ka zuba shi a cikin tukunyan kasa, sai ka zuba wannan rubutun a kai. Sannan sai ka samu wato tsidugu, wani barkono ƙanana ƙananan da ake ce tsidugun nan, ka samu ƙwaya 16 cikakke wanda an cin sa yana nan, sai ka nike shi a kan dutsen nika. Idan ya niku sosai, sai ka zuba shi a cikin wannan tantabaran da kake dafawa. Ka dafa shi ya dafu. Idan ya dafu, sai ka sauke a kan wani abu, ba sauke shi a kasa. Nan bayan haka sai ka je ka yi alwala. Idan ka yi alwala, sai ka yi addu'a, ka aje wannan abin da ka dafa, ka aje a gaban ka, sai ka yi alwala, sai ka yi addu'a sosai yadda kake so arzikin ka ya haɓaka. Ka yi addu'a sosai, sai ka fara ci, sai ka cinye. Idan ka gama cinye, amma ana sa manja, ka sa manja, na'am, da gishiri. Na'am, idan ka cinye wannan romon sai ka shanye, shikenan. Daga ranan da ka ci wannan tantabaran, amma afwa, wannan kasusuwar ana hada shi da gashin da kai da kafa da an ji, sai a je a binne shi. Ina fata an gane. Daga ranar da ka gama cin wannan tantabaran, sai ka fara yin wuri din ya ce hari zai ko haro gadan min kulli makani. Za ka iya yin da safe, za ka iya yin shi da daddare. Za ka yi shi tsohon kwana 7. Ya ce hari zai ko haro gadan min kulli makani, kafa 1111. A yi kasha bayan ka yi istighfari a salati annabi la ilaha illallah, sannan sai ka fara ya ce hari zai ko haro gadan min kulli makan, za ka yi 1111 a kasha. Haka za ka yi har ko tsohon kwana 7. Insha Allah za ka samu alkhairi. Wannan sirri mujarraban ne. Na'am, abin da ya samu ka fara sake wannan lukuɗi a wannan lokacin, domin wannan kamar yadda na faɗa a baya, wato mushari, wato taurarin da yake juya arzikin duniya ya sauka cikin gidan burjin Ma'i Sultan. Insha Allah duk wanda ya yi makamanci da abubuwan da ya shafi irin abubuwan da yake da rubutu a ciki, farin lukuɗi nan masu rubutu irin wanda kamar makamanci irin wanda muka bayar yanzu, insha Allah yana tasiri sosai a wannan lokacin, musamman ga waɗanda suke amfani da burjin mahi, waɗanda suke amfani da burjin mahi, ko mahin farko ko na biyu ko na uku, insha Allah zai yi tasiri sosai kuma za a samu alkhairi. Allah ya samu dace kuma ya ba mu sa da nasara. A nan muka kawo ƙarshe bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓa mu a kan number wayar mu ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section dan neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wani gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana like, a yi mana sharing dan al'umma na bidiyo su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya sa mana hijaba a cikin sa. Ya Allah ka ba mu arziki masu yawa masu albarka dan girma alqur'ani dan alfarma sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.